Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana aniyarta na ci gaba da bunƙasa harkokin kimiyya a jami'o'i domin ganin matasan Najeriya da ke kammala jami'o'i sun tafi daidai da zamani wajen yin amfani da kimiyya tare da ciyar da ƙasa gaba. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu shine ya bayyana haka a lokacin da ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ziyarci Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi domin ƙaddamar da wasu gine-gine da hukumar asusun ilimi ta ƙasa TETFund ta gina a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Gine-ginen guda uku, wanda sashe ne na kimiyya, an gina su a kan kuɗi kusan naira miliyan 500, yayin da ministan ya wakilci shugaban ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata.
Saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin irin ayyukan da za a yi ta gani. Shi fannin kimiyya, tsarin da muke da shi shine cewa a yi amfani da shi, a yi amfani da ci gaba da aka samu na fannin intanet, wato yanar gizo, a ga cewa mun yi tsallan baɗake, ba sai an bi wasu matakai ba domin a samu ci gaba da sauri, wanda kuma matasa da suke makarantu, musamman kuma su jami'u, su ne suke kan gaba.
Ranka daɗe, ka zo wannan jami'a, me za ka ce game da al'amuran da ilimi suke ciki a Najeriya, ga ziyayewar ƙwararru zuwa wasu ƙasashe domin neman ayyuka na sosai, ga kuma jami'a kuna ta ƙoƙarin haɓaka su?
Eto, wannan matsala na fannin ilimi matsala ne da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo da tsare-tsare na bunƙasa fannin ilimi a Najeriya, musamman ta fannin kimiyya. Shi yasa kuma kaga na yi tattaki na zo domin in wakilce shi. Ya turo ni in wakilce shi wurin kaddamar da wannan ayyuka da aka yi, wanda TETFund ta ɗau nauyi a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University, wanda dama jami'a ce na kimiyya.
Ambasada Yusuf Maitama Tuggar kenan, ministan harkokin wajen Najeriya. Professor Yusuf Haruna shine shugaban tsangayar kimiyya ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Shi ma ya ba da wannan ƙoƙari, inda ya bayyana cewa gine-ginen za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu na bunƙasa ilimin kimiyya a jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi.
Sunana Professor Yusuf Haruna, Dean na Faculty of Science. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ake ƙaddamar da waɗannan gine-gine da aka yi don wannan tsangaya tamu. Muna fata Allah ya ba mu arzikin dawowa cikin ta cikin kwanciyar hankali, ya kuma kare mu da dukkan wani fitintunu da yake tattare da dawowa.
Kalubale da ake fuskanta game da ilimi a Najeriya, me za ka?
Alhamdulillah, rayuwa ce gaba ɗaya, ba Najeriya kawai ba, amma dai in muka duba Najeriya, muna duba abubuwan da ke zuwa da dawowa. Kawai ba wani abu da za mu ce sai dai mu yi addu'a Allah ya warware mana, dan mu da muka gajiya da wanda suke gaban mu suka ga shekaran jiya, in muka ga abubuwan da ke faruwa yau, to sai dai mu ce kawai mu ta addu'a ga Allah wa ta'ala.
Na akwai ziyayewar ƙwararru da ake samu zuwa wasu ƙasashe suna aiki, wanda ake ga suna neman aiki ne mai kyau da albashi saboda lalacewar martaban naira. Me za ka ce kan wannan?
To, wannan ma jarabawa ce daga Allah, kuma kamar yadda na gaya maka, in Allah ya tashi jarabta sai dai kowa ya daure a koma masa, mu ga cewa mun yi addu'a a gare shi, mun yadda shi ne mai yi, shi ne zai iya yi a san da duk ya so, a san da yake so kuma ya yi mana. So muna addu'a ya kawo mana waraka a duk halin da muka samu kanmu.
Professor Yusuf Haruna kenan, shugaban tsangayar kimiyya ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Mu'az Umar Hardawa.